Kimanin 'yan Kwankwasiya 150 daga mazaɓu uku na ƙaramar hukumar Bichi, wanda suka haɗa mazaɓar Badime, mazaɓar Kyalli da mazaɓar Ɗan Zabuwa, a yau Lahadi suka yi watsi da jajayen hulunansu zuwa jam'iyyar APC Gandujiya. Sun miƙa wulayar tasu ne ga tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, a gidansa. Yayin jawabin nasu, tsaffin 'yan Kwankwasiyar sun gaya Rabi'u Suleiman Bichi tun da ya bar Kwankwasiya suka faɗa azumi. Dan dama shi kaɗai ne ke iya jiƙa musu hanta, amma a yanzu olsar siyasa ta same su, da haka suka yanke shawarar wurgi da Kwankwasiya su rufa masa baya. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na Kano shine ya karɓi wulayar tasu, tare da cewa sun yi farar dubara da basu bari wutar daji ta cinye su ba.
Na iso wannan guri, na kalli fuskokin mutanen da za su dawo, suka dawo wannan tafiya tamu mai albarka. Sai na fuskanci cewar mutane ne mahimman mutane.
Tsaffin 'yan Kwankwasiyar sun ce a yanzu sun samu sabuwar rayuwa ƙarƙashin tafiyar Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, domin sun san ba za a bar su a baya ba.
Na bar jam'iyyar PDP na dawo jam'iyyar ANPP ƙarƙashin jagorancin mai girma Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi.
Ko me dalilin ka na baro wancan jam'iyyar dawo wannan?
Gurguwar tafiya ce. Babu komai a cikinta sai yaudara da tambal-tambal.
Dama muna can tare, kuma tunda mai girma ya dawo, kuma mun dawo.
Da yake nasa jawabin, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, ya musu maraba da gane gaskiya, wanda yake faɗin Gandujiya tsari ne abin alfahari.
Wannan tafiyar ka ga mun batta. Wannan ba ƙaramin mai wato kwakwalwar suna jiran bayani bane da yawa zai tsaya cikin Kwankwasiya. To na duk wanda ya ga mun ba Kwankwasiya kamata a ce shi ma ya bata ba tambaya.
Mai rahoto Kabiru Inuwa daga Bichi Radio and TV BRTV.